Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu. Kashi na 17 na marubuciya Maman Nusaiba. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Su Momi a mota suna tafiya, tunda suka kama hanya ba su huta ba saboda Momi ta siya musu ruwa da abinci. Can wani ƙauye suka je suka sauka, da kafa suka ƙarasa cikin dajin. Tun daga nesa suke jin kururuwar bokan, hakan ya sa Momi jin tsoro. Jikinta ya fara rawa. Ƙawata, ni fa tsoro nake ji gaskiya. Bushewa da dariya ce ta ce, ai ko rago baya cika burinsa, idan kuma kika ce ragonta zaki, to gaskiya kina ruwa. Wannan ai rainin hankali ne. Kuma bokan nan idan har ka zo nan to baka isa ka koma ba. Idan kuma kika ce za ki koma gida to sai dai a kai gawarki. Mummy ce ta yi cikinta ya murɗa kamar za ta saki zawo, tana zaro ido ta ce shikenan. Ai dole in daure mu je. Tun daga nesa bokan ya hango su yana faɗin, sannun ku da zuwa la'anannan Allah. Na san me ke tafe da ku, ku zo kun zo inda za a share muku hawayenku. Hajiya Ramatu mai abun mamaki, barkanku da zuwa. A shigo ana taka rawa. Mummy ce ta koma baya da sauri ta ce, ku rawa fa, da girma na zan soma rawa. Mama ce ta ce, kin ma isa, ai kawai ki abin da ya umarce mu. Idan har kina so burin ki ya cika, ni wallahi kina bani mamaki. Me yau na wani jin tsoro? Ko baki ga wahalar da muka sha ba kafin mu zo wannan wajen? Amma shine kike nema ki watsa min ƙasa a ido. To gaskiya ba zai yi ba, ki yi abin da ya faɗa. Ajiyar zuciya Mummy ta sauke ta ce, ya haƙuri ƙawata, abun ne na ji bambara kwai daga sama. Haɗe rai ta ce, ki zo mu je, ba na son banzan zance. Haka suka riƙa taka rawa suna dosar inda bokan yake. Shi ma ya tashi yana taka tashi rawar ya zo ya taro su. Sai da suka zauna tukunna ya kalle su ya ce, me kuke so a yi wa yaran nan? Mummy da sauri ta ce, ina so a raba auren nan, kuma ‘yata a raba ta da wannan yaron. Sannan ina so a haukata min ita uwar yarinyar. Uwar yaron kuma ina so a saka mijin ya tsane ta take wari ta yanda ba mai zuwa inda take. Sannan su yaran ina so su bi duniya su lalace kar a sake jin labarin su. Ga kuma ƙawata, ita nake so ta zama uban yarinyar, shi kuma uban yaron a sa yayi karaya arziki. Mijina ya zama shine sama da su. Saboda ina baƙin ciki na ga sun fi mijina dukiya. Komai su ne a sama, mijina ne a ƙasa. To ina so su wulaƙanta fiye da misali a duniya. Mijina kuma ina so a yanke alaƙar shi tsakanin shi da ƴan uwan shi. Su daina ganin juna da mutunci. Shine abubuwan da nake so ya boka gagara ba ɗau. Ramatu ce ta saki tana kallon Momi jin abubuwan da take zanowa. Boka ya bushe da dariya wadda ta karaɗe daji. Ya ce wasu za su yiwu, wasu kuma ba za su yi ba. Musamman ma na raba kan mijinki da ƴan uwan shi. Cike da tsoro ta ce, to boka, wanne ne ba zai yiwu ba? Boka kuma yin dariya wanda ta sa Momi ƙanƙame Ramatu. Ya ce ba ni zan raba ɗanki da wannan yarinyar ba, kuma ke ma ba za ki iya raba su ba. Auren ‘yarki da yaron nan idan kina so a raba su sai kun sake dawowa da yarinya. Za a shafa mata wani magani, to daga nan za ta tsane shi. Mijinku ba zan iya juyar mishi da hankali ba saboda kullum mahaifinsu da iyayen suna cikin yi masa addu'ar neman tsari da mugun abu kowane iri ne. Yaran nan su ma babu abin da zai kama su dan suna tare da wani zobe wanda in har yana hannunsu to babu abin da zai same su. Ba za mu iya haukata uwar yarinyar ba sai dai idan kina so a kashe ta. Ina fatan kin fahimci bayani na, Hajiya. Gumi ne so muke to Momi, amma jin an ce za a kashe Umma sai ta ce to boka, a kashe ta ɗin. Ita kuma ɗayar ba za a yi mata wani abu ba. Boka kuma bushewa dariya ce za a yi mata, amma gaskiya ba zai ɗauki lokaci ba, zai lalace. Sannan ɗanki da matar shi idan kina so sai dai ita matar a kashe ta. Idan aka kashe ta shikenan sai ki bashi wadda kike so. Momi kamar ta taka rawa dan daɗi ta ce na yarda boka gagara bado. Godiya nake mai tarin yawa. Kuma zan kawo Khadija nan don a cire mata soyayyar mayan nan. Magani ya bata kulli huɗu ya ce kowanne shine zaki zuba yarinya a cikin abinci. Da zarar ta ci sai dai uwarta ta haifi wata ba ita ba. Wannan kuma shi zaki zuba wa uwar yaron a cikin banɗakin ta. Idan har ta shigo to za a ke gudunta saboda mugun warin da za ta yi. Wannan kuma uwar yarinyar zaki zuba a cikin lemon kwalba. Da zarar ta sha to sai dai wata ba ita ba. Wannan kuma zaki haƙa rami ne, ki raba shi gida biyu, a ƙofar gida zaki binne.
Da zarar sun fito za su kasuwa za su samu karaya arziki in dai sun tsallaka. Kamar za ta yi mishi sujjada ta durƙusa tana mishi godiya. Kuɗi ta fiddo ɗauri uku ta bashi ta ce idan aiki ya ci ne maka alƙawarin miliyan 2. Boka ya ji kuɗaɗe ya ce godiya nake, ku je, in dai kika yi abin da na saka ki to aiki zai yi, idan kika ga aiki bai yi ba to ke ce kika yi kuskure. Godiya ta koya mishi tukunna suka bar dajin. Inda suka yi fakin suka isa motar suka shiga nan momi ta bata wuta suka tafi. Ranta fes za ta ga bayan su Umma. Ɓangaren Aminu kuwa suna isa gidan Tahir ya buga waya. Ya ce abokina ga mu fa. Daga can ɓangaren ya dariya ce da wa kuka zo na ji ka ce ga ku fa. Tsaki ya ja ya ce ka fito mana sai ka gani ni da Tani ne to. Ya haƙuri ga nan zuwa ya kashe kiran ya fito. Ƙarasowa ya bakin motar ya ce to ka fito na zo. Tani ce ta fito tana dariya ta ce abokin yaya dama nan ne gidanku. To alƙur'an gidan su Umman Daɗi ya fi naku girma. Dariya ya ce barka da zuwa Tani gidan Turanci. Yau babu turancin ne? Ai yanzu na daina sai an biya ni. Tari ne ce lallai kam ai ko zan biya ki. Murguɗa mishi baki ya ce to ya san ba zan yi ba dan dai kai mun wayo ne kawai. Aminu ne ya ce ka san Allah Tari ba na son haka, mu je kaka ɓata mana rai. Ka san yanzu fa wace ce a gare ni. Dariya ya ce yau na ga zurfa a wajen Aminu. Ba za ka bari a mun turancin ba kenan. Share shi ya kama hannunta suka shige wata dattijuwar mata ce fuskar ta ɗauke da fara'a. A'a wa nake gani kamar Aminu? Ko dai gizo ido na yake mun. Murmushi ya durƙusa ya gaishe da ta amsa mishi cike da kulawa. Ɗagowa ta yi idon ta ya kai kanta ne ta ce wannan ƙanwarka ce? Eh surukarki ce fa Hajiya. Ita kuwa tuni fushi fushi ta yi ganin an kira suna Aminu amma ita ba kira sunanta ba. To tun da bai kira sunana ba a nan zan tsaya. Dariya Tari ya ce momi wannan fargimammiya ce ta buga a jarida. Kawai ki ce barka da zuwa Tani gidan Turanci. Hajiyar dariya ce ta ce oyoyo barka da zuwa ‘yata da nan kusa da ni. Ai tani Tani ta samu murmushi ta ce yauwa momin abokin yaya yanzu kin san da ni. Shi kan Aminu murmushi ya yi yana zancen zuci zama ta nan ta ringa ba wa Hajiya labarin su Iyati da mai gari. Sosai Hajiya ke dariya ta ce lallai Tani kina da abun dariya, to yanzu ina manin yake? Murmushi ta ce ai yana gida ya ce ba zai biyo ba hutawa zai. Yanzu ma idan muka yi kwana 2 wajen sun miya za a kai na ganta. Kin san wace ce kuwa? Hajiya na da ta ce ai ban san ta ba yata. Tani ta ce ai kuwa ranar ta yi mana siyayya ni da Manu. Ya Aminu ya san ta sosai ko yaya? Ya ce na san ta mana ai ni ne zan kai ki ma. Tahir ne ya ce yau wai ba za ki mana turancin ba? Tani ta ce tab sai an biya. Mai gari ya ce kar na kuma yi sai an biya ni shi yasa. Zama suka a gidan su Tahir suna ta hirar sosai sai lasar tukuna suka taho. A hanya ne sai musu gasasshen nama da fresh milk. Cewa ta ba za ta ci ba sai ta dawo gida sun ci da Manu. Shi dai Aminu lamarin yana damun sa ba dama a mata abu sai ta ce sai da Manu. Haka dai suka dawo gida. Muhammad ne da matar shi suna su magana akan su Tani da Manu. Kallon matar shi ya ce yanzu Musulmar kina ganin za mu iya tafiya mu bar yaran nan a cikin cakwakiyar nan? Ni ba na son a cutar da su gaskiya. Murmushi ta ce kar ka damu ya Allah ne mai karewa. Dama ba mu muke kare su ba. Mu dai kawai 'yan aike ne. Tafiyar da za mu yi ba na wani tsawon lokaci ba ne tunda zoben nan na hannunsu. To babu abin da zai same su. Kuma da halin da suke ciki za mu sake damtse ganin ba su bar wannan zoben ba. Numfashi ya sauke ce gaskiya ya kamata na kuma kai musu ziyara. Yanzu kin ga ita Tani sun haɗa ta aure da wani alhalin tana da wani auren. Da sauri ta kalli mijin na ta ce ban gane ba kana nufin aure kan aure aka yi mata? Muhammad ne ya gyara zaman shi ya ce wannan ba haka yake. Wannan haka yake aure kan aure akan ta ne. Amma babu wanda ya san da haka sai ni kaɗai. Lokacin na shiga damuwa da na ga hakan ta faru. Amma na san kafin mu dawo wannan kakan nata zai warware komai. Don ba shi da labarin aurenta da yaron na birni. Yanzu abin damuwar ma mahaifiyar shi tana son kashe ta ni da mahaifiyarta. Ita kuma mahaifiyar Manu wata tana zuga ta. Gaskiya matar nan ba ta da mutunci ko kaɗan. Na bincika na rasa wani laifi ne suka yi mata da ta tsane su haka. Baki Musulmar ta riƙe tana jinjina kai ta ce gaskiya ba ta da imani.
To yanzu ya aka aka haɗa auren nan duka biyun? Ki bari idan muka dawo zan faɗa miki komai, amma idan mai gari ya warware abin da yake a cakuɗe to shikenan. Ba dan taso ba ta bar magana ta ce shi shikenan, amma gaskiya bil'adama ba su da mutunci wasu. Haka suka ci gaba da tattauna akan lamarin su Tani. Suna tsoron tafiya su bar su a wannan halin. Amma babu yanda suka iya, haka suka haɗa kayan su suka bar nahiyar zuwa wata nahiyar. Su Momi na zuwa cikin gari Ramatu ta fara saukewa tukunna ta nufi gida. Tana zuwa gida girki ta ɗaura cikin sauri ganin lokacin dawowar mai gidan ya kusa. Su Khadija na can gidan Umma ba su ma san ta fita ba bare dawowarta. Sai da ta gama girkin sannan ta kira su a waya ta ce su dawo gida. Ba dan ransu ya so ba suka dawo gidan. Khadija sai magana take ƙasa-ƙasa tana cewa kawai an taso mu daga inda muke jin daɗi. Umma ta mana girki mai daɗi ba irin naki ba, amma kin hana mu ci. To ni dai sai na sake komawa. Duka momi ta kai mata tana cewa shegiya ni kike wa haka? Yar banza kawai, to bari na zane ki sai ki min da hujja, mara kunya. Da abin da nake ba don ku nake ba, amma kike min rashin kunya. Ita kuwa Khadija ana dukanta tana faɗin Allah ya isa wanda yake duka na ban yafe ba. Ni dama ba ke ce uwata ban yafe miki ba muguwa azaluma. Sai da mami ta mata duka tukuna ta sake ta tana wuce. Ita ko Khadija ta ji dukan ya shige ta, ta riƙa jero Allah ya isa da zagi kala kala. Juyawa ta yi don ta daki Sasana sai ta ga wayan. Lokacin da ta kama Khadija duka suka kwasa a guje suna cewa ina dalili mu tsaya a haɗa da mu. Nan suka koma gidan Umma. Mami ta kalli Khadija ta ce mara mutunci, za ki sani ne sai na koya miki hankali. Allah dai wadaran naka ya lalace. A ce wani kike zagi? Khadija ta ce an zaga ɗin waye ce ki da ke ni sai na haɗa ki da baba kuma ban yafe miki ba. Sai na koma gidan Umma na bar miki gidan nan. Idan je can bata duka na bata zagi na. Sai dai mu riƙa hira mai daɗi. Momi kuwa Khadija ta sa ta cikin baƙin ciki. Ta sha takaici sosai jin maganganun da Khadijan take faɗa mata. Tashi ta ta bi ta za ta ƙara jibgar ta aiko ta fice da gudu ta bar gidan. Aminu yana sauke ta ni bai shiga gidan ba ya juya. Tana shiga ta hau kwala mama da mama kira. Ina kuke ku zo mun dawo da gidan abokin yaya. Mun je mun gaisa har da maman shi. Mama ce ta fito tana salati jin kiran da take kwala mata. Ni kan san ga ranar da zaki hankali. Ke ko kaɗan ba kya son ki nutsu ne irin wannan kira haka? Turo baki ya ce to mama ai na ga ba kowa ne shi yasa nake kwala muku kira. Ban gama ni ba. Girgiza kai ta kama hannunta ta zama ta ce ke yanzu ba kya so ki girma kamar yayanki Ibrahim ne? Da sauri ta ce ina so, ai dama na ce miki za mu je ƙasar waje da Mano. To idan mun je sai mun zama manya tukunna. Murmushi ta ce to Allah ya nuna mana ranar da za ku girma. Amin mama, abba ina abba yake shi ma ban gan shi ba. Ta ce to shikenan sai ya dawo yanzu baya nan. Ki tashi ki je ki ci abinci sai ki huta. Da daddare aka zauna cin abinci a gidan Umma sosai suka cika gidan da surutu. Mama ce ta kalli Umma ta ce Umman yara gaskiya ina so mu yi wata magana. Umma ce ta gyara zama ta ce ina jin ki. Mama ta ce gaskiya kamata yaran na ci an raba musu wajen kwana. Yayin tsakani da Allah da girman su da komai sai kuma ake barin su a ɗaki ɗaya su ba mata da miji ba. Idan mai garin yana son ya ga sun kasance a tare ai sai ya musu aure. Kin ga idan an musu auren za su fi zama lafiya tunda dama can a tare suka taso babu wata matsala. Amma dai ki faɗa a daɗin su sai a san abin yi, ni ma zan wa abban su Kausar magana. Umma ta ce gaskiya ni ma magana tana raina kin riga ni faɗa a baki ne. Abin yana damuna matuƙa. Ta za a bar su a ɗaki ɗaya? Idan ana son zaman su a tare to a yi musu aure. Ki bari yau ba sai an jima ba zan wa daɗin su magana. Haka suka ci gaba da tattaunawa game da yaran saboda abin yana ɗaure musu kai. A ce sun girma amma ba a raba musu makwanci ba. Ana gama hirar mama ta kama hannun mama ta ce mu je can ka kwanta na sa an gyara maka ɗakin ka. A sanye ya kalli ta ne ya ce tashi mu tafi gida gidan mama. Da sauri ta miƙe tana ɗaura ɗan kwalinta ta ce mu je. Yau a gidan mama Abba za mu kwana. Aminu ne ya kalle su kenan har yanzu ɗaki ɗaya suke kwana. Kai gaskiya da sake dole ne ya samu daɗi da Abba su bashi matar shi. Ya za a yi tana matata kuma take kwana da wani gardi? Wannan ai ba abu ne mai kyau ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin zuciyar shi na mishi wani irin zafi. Dafe wajen ya yana rintsa ido. Mama ta ce a'a kenan nan zaki kwana, shi kuma a can zai kwana.
Wani sanyi ya ji jin mama ta ce ba za ta bi su ba. Kallon ta ya ga tana son yin kuka. Murmushi ya ce gara ke kukan da ki bi shi. A kawai kina matata ki riƙa kwana da wani. Tani ta ce lalle ma mama, to alkur'an ba zan zauna ba. Ai ko a gida a tare muke kwana, shine kuma yanzu a ce mu raba wajen kwana. Ni ba zan yarda ba. Umma ce ta riƙe ta ce ku je maza, hauka ake yi za ku ke kwana ɗaki ɗaya? Kai Aminu, tashi ka riƙe min ita, shashashu kawai. Kai yanzu Manu ka yi hankali ai, sai ka ce wa mai gari ya daina haɗa ku ɗaki ɗaya, amma sai kai shiru ko ka koma wani muskilin ƙarfi da yaji. Wani kamar zai kuka ce wallahi Umma, ni ma abin ya ban mamaki. Idan aka ce wai mu kwana a ɗaki ɗaya ina jin wani iri. Kuma iya tute ta faɗa, amma mai gari sai ya ce babu ruwanta. Wani lokacin ma har faɗa suke yi. Ni ma yanzu abin yana damuna, ai na ga sai mata da miji ne suke kwana a ɗaki ɗaya. To mu kuma ba aure aka yi mana ba muke kwana ɗaki ɗaya. Shi yasa ma na ce mu dawo nan. Daga yanzu ni ma na daina kwana da Tani, ya faɗa yana share hawaye saboda ƙarfin hali yake yi. Tunda ya soma maganar jikin shi ya ɗauki rawa. Ihu Tani ta kurma ta ce wayyo Allah, ni dai ba wanda zai raba mu. Mai gari fa ya ce ka a raba mu. Kuma shine yanzu za ku ce wai a raba mana wajen kwana? Ai kuwa ba zai yiwu ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.